A yayin gabatar da wani taro da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wakilta wanda yake ganin za a yaƙi ta'addanci, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara da cewa ta'addanci babban masifa ce da aka shigo da ita Afirka daga waje. A cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu, kazalika ƙungiyoyin 'yan ta'adda na tafiya kudu zuwa yankin gaɓar teku Gini a kudanci ta tsakiyar Afirka bayan sun kafa sansanoni a yankin Sahel, inji taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Abuja. Sai dai shi a nasa ɓangaren shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa ya yi ta'addanci babban masifa ce da aka shigo da ita kuma ya zama wata annoba ga nahiyar Afirka. A jawabin da ya gabatar a wajen buɗe wannan babban taro na yaƙi da ta'addanci na ƙasashen Afirka na kwanaki 2 a Abuja, babban birnin ƙasar, Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ana kashe biliyoyin kuɗaɗe da suka kamata a yi amfani da su wajen kula da lafiya da ilimi da samar da ababen more rayuwa a nahiyar a duk shekara, duk a wajen sayen makamai a yaƙi da 'yan ta'adda. Inda ya ƙara da cewa dole ne mu yi magana akan wannan mummunan bala'i da aka shigo da shi wanda yake son karya mu, mu ga cewa lallai ba mu bari hakan ya faru ba, in ji Bola Ahmed Tinubu. Inda ya ƙara da cewa 'yan ta'adda na neman ƙarfafa son zuciya a nahiyar da kuma kawar da mulkin dimokuraɗiyya da kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da harkokin tattalin arziki na ƙasashe da dama. Ya buƙaci shugabannin ƙasashen Afirka da su magance talauci da inganta ilimi baya ga salon yaƙi da ta'addanci da sojoji ke yi. Kazalika shugaban na Najeriya ya kuma buƙaci takwarorinsa na yankin da su mayar da hankali kan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da ake amfani da su wajen samun kuɗaɗen ta'addanci. Waɗanda suke tunanin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ta da wata alaƙa da tallafawa ta'addanci to sun yi kuskure sosai. Ƙasashen duniya suna da alhakin halin taimakawa a wannan harka saboda kuɗaɗen waje ake hada-hadar ba kuɗaɗen Afirka ba waɗanda suke haifar da waɗannan miyagun ayyuka, ya ce. Mataimakin sakatare janar na ofishin yaƙi da ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya Vladimir Voronkov ya ce taron na da nufin magance matsalar ta'addanci da ake ƙara ƙamari a nahiyar Afirka. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Amin summa amin.